Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a buɗe boda wacce a yanzu haka za ta kai ka ƙasar Nijar direct. Haka zalika kuma za ka shigo daga ƙasar Nijar zuwa Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna ta farin ciki da buɗe bodar, sakamakon yanayin yadda kasuwancinsu ya ƙasa tsakaninsu da Najeriya tun lokacin da aka rufe bodar. Kamar yadda a yanzu haka kuma an buɗe bodar, suna farin ciki da haka. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a buɗe boda wacce za ta kai mutum ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka wannan buɗe bodar da aka yi ta yi matuƙar ba wa mutane mamaki. Haka zalika kuma ya cire musu takunkuman da ya sa musu. Mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi haka ne don shugaban ƙasar Nijar ya sauka ya bawa tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana hakan. Inda yanzu haka mai sauraro dai ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji cikakken bayani akan buɗe bodar, inda yanzu haka mutane da yawa suna ta tsokaci akan maganar buɗe bodar. Amma kafin ka saurari cikakken rahoton, muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Daɗi na da gobe saurin zuwa. Da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wuya ku da magani babu lada. Kamar yadda kuke gani, shugaban ECOWAS kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin cire takunkumi, cire buɗe boda na iyakoki tsakanin Jamhuriyar Nijar da shi, kuma ya fidda abin ga jigila daga nasarar samaniya na jirage da dai sauransu. Har ila yau kuma an yi wani titi na jirgin ƙasa daga Kano zuwa Najeriya, yau aka buɗe shi kamar yadda rahotanni suka bayyana. Daga gayin wannan abu, ashe sun rige sun aiwatar da abinsu daga titin kan daga Kano, jirgin ƙasa ne daga Kano zuwa Maradi, kamar yadda rahotanni suka bayyana. To mu dai za mu ce in dai babu yan kidnapping za mu ɗora shiga, in kuma akwai yan kidnapping, wallahi ba inda za mu tafiya. Yawa, kamar yadda kuke gani, mu fa mun gaya muku, duk wanda ya ja da ƙasar mu, wallahi rabo dai kunya. Duk wanda ya ja da mu, a ƙarshe shi ne zai ji. Mu sake faɗi, mu ƙara faɗi, duk wanda ya ja da ƙasar mu, wallahi a ƙarshe shi zai kunya, shi zai da na sani. Mu ba ku example in ƙasashen da dama wanda suka kawo ma Nijar tsaiko, su da kansu suke jin kunya, suke yin da na sanin yin shi. Bale wai shugaban ƙasa makwabciya, mun san da kanshi zai zauwa ya kawo kuka kanshi, sai ya zo ya durƙusa gaban shugaban ƙasa Tchiani ya baya haƙuri. Kai, mu ba za ma mu yarda a buɗe wannan boda ba. Kamar yadda ECOWAS suka buɗe takunkumi, Nijar bata ce uffin ba, haka mu ma ba ma son Nijar su ce uffin game da wannan buɗe bodan da Nijeriya ta yi da Nijar. Ehe, saboda haka a ja baki a yi shiru, a bar mu kaɗai za mu ɗora mai da musu martani kamar yadda mu me ya faru. Ni wallahi abin hakunya yake ba ni. Yau shugaban ECOWAS ne ke fitowa ya faɗi ya ji ta kanshi. Eh, kuma dan girman Allah, masu fitowa suna wani zage-zagen sunan wani fati Nijar, ku ji tsoron Allah. Siyasa fa ra'ayi ne. Ku da ku ƙaunar canin, ai ku ba kusan Bazoum, zagi nawa kuka mai? Ita kare ra'ayinta ne ta kare kenan, kuma ta uzuri. Yanzu kuma ta rige ta gano, ta ce bari ta muku. Kuma daga ku da masu cewa wai in fati Nijar shekara kaza ta zo ta Nijar, don girman Allah ta tafi Maraɗin na gama halukin da za a iya taɓa ta. Ba ku da lafiya.
Ciwon kan kuma ba ku da ciwon kai, ciwon kai bai dame ku, bai sha muku kai ba ne wai. Ina ruwan ku da abikinta? Ku yanzu da kuke cewa kuna son Cani, kuna son Cani, da ba a ce muku wani abu ba. Haba dan Allah jama'a. Kai ka ce kana son Cani, wancan ya ce ba ya son Cani, Bazoum yake so. Miye? Yanzu mulkin yana ga hannun wa? Yana ga hannun Cani. Duk baɗin baɗaɗe sauka za a yi. To wannan maganganun da kai ba a iya cewa a kamo ka in wani ya hau. Haba dan Allah jama'a, mu yi adalci. Ra'ayi daban, siyasa daban. Kun gane? Ta gano yanzu zancen ƙasa ne, kuma na tabbata wannan waƙar ta yi, babu wani daga cikin masoyan wanga bawan Allah wanda ya fita basira ya fiddo wannan waƙar tafi abin ga. Kuna ta wani surutan banza da wofi. Ha ba malam. Wallahi abun kamar yaman yaman ma za a ce. Wa da su wani ɗan bugo ya yi ya mutane. In ka kai ƙwallon shege ka zo Maraɗin ka mata haka nan. Bari in ta zo ka isko ta. Ni abin da ke bani mamaki, wai ka kafa hoton mutum kai ta dabka mai zagi, wai kuma ka ce kai ba uban da za ya zagin ka, yo uban wa kafi? Wallahi abin na bani mamaki. Ka dangana ka zagi uwan mutum, ka zagi uban mutum, wai kuma kai ka ce wai ba zai fito ya zage ka ba. In ma ya fito ya ƙyale ka, kuma 'yan comment su kasa zagin ka saboda ka yi abin da ba daidai ba. In kana son ka a zage ka, to kar ka zaga, ka yi shiru, faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Shiru ta raba ka da kowa lafiya. Mu gaya maka gaskiya, ka bar gani mun san ba hankali ba ne ya ishe ka, amma mun san na tare da kai suna da hankali su gaya ma gaskiya. Eh.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji abubuwan da suka faru a dangane da buɗe bodar da aka yi, inda a yanzu haka mutane da yawa suna farin ciki da haka. Inda a yanzu haka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, mafiya akasarin mutane da yawa daga cikin 'yan Nijar babban burinsu kenan dama a buɗe wannan bodar, ba don komai ba sai don kasuwancin da za su ringa gudanarwa tsakaninsu da 'yan Najeriya. Kuma kasancewa da aka rufe boda, babu wata hanya da za su bi su yi kasuwancin, haka zalika kuma suna shan wahala, kuma akwai babban kasuwanci tsakaninsu Nijar da Najeriya. Kuma yanzu haka buɗe bodar ya yi matuƙar yi wa mutane farin ciki, duba da irin yadda 'yan Nijar da 'yan Najeriya suke da haɗin kai a wani ɓangaren. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da buɗe bodar da Bola Ahmed Tinubu ya sa aka yi, shugaban ƙasar Najeriya. To mai sauraro, a yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin kuwa mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da wannan batun na buɗe boda da aka yi. Kai a yanzu haka me za ka iya cewa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.